Na zamo wa ƙauli mashhuri shine zamo waɗanda suka tafi a kansa suna da yawa. To kowanne a ƙaulukan nan guda biyu wanda suka tafi a kansu suna da yawa.
ولا يستحب إزالة الغرة.
Ba a so tsawaita gaɓar alwala ba, mutum wajen wanke gaɓarsa ya zama inda zai wanke ya wanke fiye da inda aka ce. To haka ba mustahabbi ba ne mu a mashabarmu.
وهي زيادة على ما هو غسله.
Shi ne yin daɗi bisa abin da wanke shi yake wajibi daga fuska ko hannaye zuwa kusassarin hannu
من الوجه واليدين مع المرفقين. ولا مسح.
ko gaba ko ƙafa, ya zamo ya wanke fiye da idan sau. To wannan duk ba mustahabbi ba ne mu a masabarmu. Wa'yansu malaman a wasu masabobin suka ce haka abin so ne, saboda hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama da yake cewa haƙiƙa al'ummata suna zuwa masu haske a beban yi wa sofa ne a ranar alkiyama a gurabun alwala. Duk inda suke wankewa yayin alwala, to a ranar alkiyama za su zo wannan wajen yana haske. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa fa man istada an yudila minkum al-ghurra falyaf'al, wanda ya sami iko ya tsawaita gabarsa a cikin ku to ya aikata. To wasu malaman na wasu masabobi sai suka fahimta daga wannan cewa abin da ake nufi shine wajen wankewar mutum ya daɗe a kai. Ma'anar daɗe a kai kamar wajen wanke hannu zuwa mirfaƙi ya wanke masalan zuwa damtse, ya yi ƙari kenan. Ko wajen wanke ƙafa zuwa idan sau ya wanke haƙi zuwa maƙyangyama ta ƙafa, to ya yi daɗi kenan, saboda duk wannan sai ya zama mai haske a ranar alkiyama. Amma mu malamanmu, malaman masabar Imam Malik, abinda suka fahimta daga wannan hadisin shine cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana umartar al'ummarsa ne cewa wajen alwala a ringa yin alwala wadda za ta zauna, shine an tsawaita gabar kenan, ma'ana an tsawaita zaman alwalar a gaba. Misali wanda zai alwala zama kafin ya alwalar a fuskarsa ya kalli wani abu wanda yake haramun da idanunsa, idanun da suke a fuska. To yanzu in ya zo alwala ko ya wanke, hasken alwalar ba zai daɗe a fuskarsa ba, saboda kamar alwalar ta tadda wani abu wanda zai hana ta zama. Kamar misali wanda zai shafe ne, kaga shafe so da yawa in ya tadda wani abu sai ya zama ba daɗewa zai ba, amma idan ya zamo aka yi shi a kai waje wanda yake lafiyayye sai ya daɗe. Ko misali wanda zai alwala ya zamo kafin ya wanke hannunsa ya ɗau hannun nasa ya taɓa abin da yake haramun, Allah ya ce kai ya taɓa, ko ya riƙe wata dukiya ta haramun da hannun nan nasa, sannan kuma ya zo ya ce bara to ya alwala, ya wanke hannun. To yanzu alwalar tasa a hannun nasa ba daɗewa za ta yi ba, ba za ta daɗe yadda ake buƙata ba, saboda wannan zunubin da ya aikata da hannun zai hana alwalar ta daɗe a hannun nasa. Ko ya zama kafin ya alwala da ƙafarsa ya taka da ƙafarsa ya je wani waje inda Allah ya ce kai ya je, to yanzu ya alwala ya wanke ƙafar tasa, alwalar a ƙafar ba daɗewa za ta yi ba, saboda alwalar ba ta samu yadda take so ba. Amma wanda ya zamo tun kafin ya alwalar ya kiyaye gaɓoɓin nan cewa gaba ɗayansu Allah ne ya ba shi kula da su, lalle ne ya kula me ya aikata da su, kuma shi ya sa ma har aka ce ga ibada babba wadda take fuskantarsa ita ce sallah, aka ce sallar nan kafin ya yi ta sai ya wanke su. To ya zamo ya wanke su da farko wankewa daga zunubi, sannan ya zo ya wanke su wankewa ta biyu ta alwala, ya wanke daga dauɗa wadda take zahira. To wannan alwalar tasa sai ta daɗe, sai ta daɗe a jikin nasa, shine sai hasken nasa ya daɗe, shine idalatul gurrati kenan a wajen malamanmu Malikawa, su yanda suka fahimta kenan a wannan hadisin. To
ولا مسح الرقبة.
haka nan ba a shar'anta shafar wuya ba yayin shafar kai. Mutum ya shafa nan zuwa makwarkwaɗar kansa ba sai ya zarce da shafar har wuya ba, a'a.
ولا بأس بمسح الأعضاء بالمنديل.
Ba laifi idan mutum ya gama alwala ya sa mayani ya share danshin daga jikin gabansa, daga jikin gaɓoɓinsa, wannan ba laifi ba ne, ba laifi ba ne.
Cewa da aka yi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi alwala, aka kawo masa mayani, ko yana buƙata, ya ce a'a ba buƙata, wannan ba wai ya nuna cewa yin haka karahiya ne ba, saboda ba kowane aiki ne na daga Annabi sallallahu alaihi wasallama yake fahimtar da tashari'i ba. Akwai inda yake lalle aiki yake fahimtar da tashari'i, akwai kuma inda aiki zarar abin da yake fahimtarwa jawazi, cewa abin ya halatta, amma ba cewa abin nema ba ne ko abin hani ne daga gare shi ba. To alhamdulillah.